الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 1 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 5 ne ko 6, 5 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya, domin fara karatun tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan shekara. Idan ba a manta ba, shekarar da ta wuce mun cike zuwa ga ƙarshen minal jinnati wan nas. Ni'ima ce ta Ubangiji ta yadda ya ba mu damar yadda muka ga farkon alhamdulillahi rabbil alamin, muka bi surorin Qur'ani daki daki har ya zuwa ga minal jinnati wan nas cikin shekaru 8. Muna yi masa godiya bisa ga haka, muna roƙon sa ya ƙara mana cikin falala tasa abinda duk ya gabata na abin da ya wuce a baya na kuskure ko rashin sani ko ƙarancin ilimi ko bincike, fatan mu Allah ya yafe mana. Abinda kuma wato ainihin za mu fuskanta, muna roƙon Ubangiji ta Allah ya mana jagoranci wajen faɗin daidai da aikata daidai. Sannan kuma muna nan bisa ga tsarin da muke a kai na karantarwa ɗin ko na tsarin tafsiri ɗin, wato tsarin at-tafsiri bil ma'sur fil ghalib ya kasance shine umda, shine madogara wajen tace ainihin ma'anoni da ya kamata mu baiwa ayoyin Alkur'ani. Kowace aya za mu yi ƙoƙari a iyakacin ɗan ƙaramin sanin mu, menene dangantakarta da sauran ayoyi na Alkur'ani, menene abin da yake fassara ta cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallama ingantattu, menene maganganu na manyan magabata cikin sahabbai, tabi'ai da kuma tabi'ut tabi'ina. Sannan kuma idan hali ya kama na yin bayani ko faɗakarwa dangane da hukunce-hukunce na fikihu ba tare da yalwatawa da yawa ba, ko kuma yin bayani na wujuhul i'rab ko wujuhul ijaz da ke cikin Alqur'ani mai girma, to gurgudan hali hakan zai gudana da izinin Ubangiji. Allah ya mana jagoranci. Ne Allah ta'ala ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Lafazin a'udhu asalinsa a'awudu, a'awudu wato kenan an sami alhamza, alhamza ta daure ainun, to da wawun ta zo bayan ta tunduna cikin huruful illa ba ta da ƙarfin ɗaukar damma, musamman a cikin damma akwai thiqal, sai aka ɗauke wannan damma aka mai da ita kan ainun, sai ya kasance wawun ɗin ta zanto an jata, sai zanto a'udhu daga aza ya'udu auzan ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsarin Allah, ina neman kariyar Allah da katangarsa ya tsare ni minash shaitan daga shaitan. Lafazin shaitan yana nufin kowane irin kangararre, kowane irin mai mummunan hali, sawa'un cikin mutane ko aljanu. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'd Zukhruf al-qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum ma yaftarun. Dan haka lafazin shaitan ba wai yana gaskatuwa ne kadai akan aljanu ba, ya iya gaskatuwa akan aljan, ya iya gaskatuwa akan dan adam. Dukkan mutumin da ya kauce wa gaskiya da gangan bayan ya ta bayyana gare shi, to ya zama shaitan. Illa iyaka ya zanto cewa shaidancin sa gwargwadon abin da ya kauce wa na gaskiya. Wani ya fi wani shaidanci, wata ta fi wata shaidanci. Allah tsare mu da shaidanci. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsarin Allah ya kare ni daga shaitan ar-rajim, wato la'ananne, korarre daga rahamar Ubangiji. Sannan Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi aljar wal majrur ne, dan haka sai suke cewa duk inda aka samu jar wal majrur ko aka samu zarf baya da ƙarfi, sai an samu abin da yake da ta'alluqi da shi. To wajen me yake ta'alluqi da shi suka sha bamban, waɗansu su kaddara masa ismi, waɗansu su kaddara masa fi'ili, amma dai abin da ya fi rinjaye shine a kaddara masa fi'ili. Fi'ili din kuma ya zanto yana da munasaba da abin da ake yi.
Wato bismillahi aqra'u. An fahimta ko? Tunda karatu ne zaka yi, wato da ina neman agaji da sunan Allah, ina neman taimako da gudunmawar sunan Allah wajen yin karatuna, domin da taimakonsa ne da agajinsa ne zan karanta daidai, kuma da gamdakatar ɗinsa ne zan karanta ɗin in samu lada. Wannan shine abin da bismillah ta kunsa. To ita bismillah an tattauna akan ta. Shin bismillah aya ce daga cikin ayoyin suratul Fatiha guda bakwai? Tunda malamai sun yi ijma'i suratul Fatiha ayoyinta guda bakwai ne. To amma shin bismillah na ciki ko ba ta ciki? Waɗansu malaman suka ce Bismillahir rahmanir rahim aya ta farko kenan, alhamdulillahi rabbil alamin aya ta biyu, arrahmanir rahim ta uku, maliki yawmiddin huɗu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in biyar, ihdinas siratal mustaqim shida, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin sufan aya ta bakwai kenan. Wannan bisa ga waɗanda suka ƙirga basmala cewa aya ce cikin ayoyin suratul Fatiha. Waɗansu malaman suka ce a ko alama basmala ba aya ce ba cikin suratul Fatiha, ita dai wata jumla ce wadda Ubangiji ta'ala ya zaɓe ta domin buɗe kowace sura cikin surorin Alƙur'ani 114 in ban da suratul Tauba. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas cikin sunan Abu Dawud wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance baya gane an gama wannan sura za a shiga wata sai an saukar masa da bismillah. Ma'ana in ana saukar masa ayoyi na Alqur'ani, daga lokacin da bismillah ta zo ya san ayar da ake magana akan ta ko surar da ake magana akan ta jiya ko shekaran jiya yanzu ta kare, za a shiga sabuwar sura. Lokacin da duk ya ji bismillah to ya san cewa abin da za a saukar masa yanzu farkon sura ne, farkon sura da kuma wato ainihin ƙarshen sa. To wannan sai ya nuna wato basmala kamar mabudi ne na kowace sura daga cikin surorin Alqur'ani mai girma, a cikin hadda suratul Fatiha da sauran surorin in banda suratul Tauba. Mas'ala ce da ta saɓani tsakanin malamai. Bismillahir rahmanir rahim, lafazin ar-rahman ar-rahim lafazan ne guda biyu da so ƙunshi rahamar Ubangiji ta'ala. To amma malamai sun sha bamban wajen ma'anarsu. Waɗansu suka ce da ar-rahman da ar-rahim duk ma'anarsu ɗaya. Ar-rahman yana nufin mai rahama, ar-rahim shi ma mai rahama, sai zanto tawkilu lirrahman, kamar ba wata sabuwar ma'ana ya kawo ba, yana ƙarfafa lafazin Rahman ne shi lafazin ar-rahim. Waɗansu malamai suka ce a'a, Rahman yana da alaka da rahamar duniya, rahim yana da alaka da rahamar lahira. Dan haka ne ma abin da ya shafi lahira sai Allah ce wa kana bil mu'minina, bai ce ba wa kana bil mu'minina rahmana, saboda Rahman rahmaniyatuhu shamilatun li jami'i ibadihi fid dunya, lakin rahmatuhu al-kamilatu fir rahim takhussu ibadahu al-mu'minina fil akhirah. Kama wannan zance ne mai rauni ƙwarai da gaske. Lafazi na uku shine, ko magana ta uku ita ce maganar da ke nuna cewa lafazin ar-rahman yana nuna siffantuwar Allah da rahama din shi a karan kansa, amma lafazin ar-rahim yana nufin sadar da rahamar tasa zuwa ga bayi, sawa'un waɗannan bayin mummune ne, kafirai ne, kowanne da rahamar Allah tana shafi su. Don haka ya ce wa ma kana Allah li yudi'a imanakum inna Allah bin nasi la ra'ufun. Kaga bin nasi, kaga annas kafirai da mummune duk sun shiga, kuma ya kawo rahim. An gane ku, inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amrihi wa yumsiku as-samaa an taqa 'ala al-ardi illa bi idnihi inna Allah bin nasi. Dama annas ya shafi mummune da kafirai gaba ɗaya, amma a can wajen mummune kuma an keɓance aka ce innahu bihim ra'ufur rahim, wajen laqad taba Allahu 'ala nabi. Almuhim dai lafazin ar-rahman yana nuna siffantuwar Allah da rahama din, da haka ne ma sai zo da siga ta mubalaga ta Rahman ala wazni fa'alan, wanda ya dullu ala al-kasrati wal imtila. Idan an ce jaw'an ay allazi tala ju'an, atishan allazi balaga bihi al-atf ghayatahu, jaw'an, atishan, ghadban yana nuna cikar abu da batsewarsa. To haka Rahman yana nuna faɗin rahama, da aka ce wasi'at rahmati kulli shay fa sa'aktubuha lil ladzina yattaquna wa yutuna zakata wal ladzina hum bi ayatina yu'minun. Da haka mala'iku ma suka jinjina masa, suka ce rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilak wa qihim azabal jahim. Da haka dai ar-rahman siffantuwar Allah da rahama ɗin kenan, ar-rahim sadar da rahamar zuwa ga bayi gaba ɗaya.
Da haka sai ke amfani da waɗannan lafuzza guda biyu, ar-rahman da ar-rahim. Idan an haɗa gaba ɗaya sai a ce basmala. Saboda me aka ce mata basmala? Shin idan na ce wane ya karanta basmala, me nake nufi? Ina nufin ya ce bismillahi kadai, ko ina nufin ya ce Bismillahir rahmanir rahim? Me nake nufi, na farko ko na biyu? A ka'idar larabci, duk abin da aka kira shi akan wazanin fa'alala kuma ya kasance an yi intiza'in waɗansu haruffa ne daga kalmomi guda biyu, to yana gaskatuwa kan wannan kalmomin guda biyu kadai. Basmala kamar hauqala, kaga daga la haula wala quwwata. Hauqala kaga haudin daga la haula, sa din daga me? Quwwa, wala quwwa, kaga an ciro daga kalmomi guda biyu. Basmala daga bismi da kuma Allah, lafzul jalala, amma baya shafar ar-rahman ar-rahim illa tagliba, sai mutum ya dogon tawili ko fassara. An fahimta ku? To sai Allah ce
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Lafazin alhamdu yana nufin yabo, kyakkyawan yabo ya tabbata lillahi ga Allah ta'ala, rabbil alamin, ubangijin halittu. Wato da alhamdu da ashkuru akwai bambanci tsakaninsu. Wani yakan ɗara wani ma'ana a cikinsu ta fuskar ina ya dosa, domin lafazin alhamdu yana nufin yabo da godiya ga Allah bisa ga abin da ya yi wa bawa na ni'ima ko abin da ya jarrabe shi da shi na bala'i. Allah ya baka dukiya, ya baka koshin lafiya, ya baka mulki, ya baka ‘ya'ya, alhamdulillah. Ya ɗaura maka ciwon kai, zazzaɓi, basassara, kamajika, laulayi, matsala, kada tattalin arzikin kasa, alhamdulillah. Wato kaga shi alhamdu shine yaba wa Allah domin cancantar sana'a yaba masa ɗin. To kuma yana cancantar a yaba masa ne saboda abin da yake da shi na kyawawan sunaye da kuma mafi kamalar sufofi. Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Saboda abin da yake da shi na wannan sai ake yaban shi, sawa'in ya yi maka wani abu ko bai maka ba, ya yi maka ni'ima ko ya jarrabe ka, domin kowanne akwai hikima a cikin al'amuran Ubangiji ta'ala. Babu sharri idan ya baka dukiya, ba sharri bace. In ya haɗa ka da talauci, ba sharri ba ne ba. Ila ya zama sharri kai a karan kanka dan ka talauce, amma shi tunda akwai hikima a wurinsa abin bai zama sharri ba daga wajensa subhanahu wa ta'ala. An gane ko? Da haka lafazin alhamdu na nufin yabo, godiya ga Allah bisa ga kowane irin hali bawa yake ci. Amma lafazin ashkur kuma yana nufin godewa kaɗai wajen ni'ima. Ina fata an fahimta. To amma alhamdu ana yin sa ne da harshe kaɗai, sanadiyar yin sa ko ni'ima ko me jarraba. Ashkuru fa ba da harshe kaɗai ake yin sa ba, ana yin sa da zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da gabbai. An fahimta ko? Amma sababin da yasa ake yin ashkuru shine in ya maka ni'ima kaɗai. Da idan ya jarrabe ka baka cewa ashkuru, sai ka ce alhamdu. An fahimta ko? Ya jarrabe ka da talauci, ba za ka ce ashkuruka ya rabbi ala hadhihi almusiba ba. A cewa ashkuru sai in ya kasance ni'ima ce akai. Amma alhamdu ana faɗa wajen ni'ima da kome kishiyarta. Sababin da yasa ake yin alhamdu shine aka ce kawai cancantar sa cewa shi yana da sufofi na kamala. Sababin da yake sa ake yin ashkuru kuma kasancewar a yayi maka ni'ima. To amma ana yin alhamdu kadai da harshe, amma ashkuru ana yin zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da gabbai. Shi wanne yafi wani faɗin ma'ana kenan? Wanne yafi wani faɗin ma'ana? Idan mun kalli tanan fuskar wanda ya fi wannan faɗin ma'ana, idan mun kalli tanan ɓangaren wanda ya fi wannan faɗin ma'ana. Ta fuskar abin da ake yin godiyar da shi, wanne fi faɗin ma'ana? A shukuru, saboda ana yin sa da zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da me? Gabbai. Ta fuskar abin da ta fuskar godiyar, me yasa ake yin godiyar?
Shin ana yi ne kadai dan ni'ima ko kuma ba dan ko kuma har dan jarraba? Wanne yafi faɗin ma'ana ta wannan fuskar? Alhamdu ya fi faɗin ma'ana. Wato mun ɗauki wannan alhamdu ya fi faɗin ma'ana, in mun ɗauki wannan ashkuru ya fi faɗin ma'ana. Ina fata an fahimta. To kuma ta ko ina sai muga cewa lalle lafazin alhamdu wato ba ƙaramin ma'ana ya kunsa ba, dan saboda me shi ta'alluqin da yasa ake masa alhamdu din dan cancantar sa, saboda abin da yake da sunan kyawawan sunaye mafiya kyau da kuma siffofi na kamala. Shi yasa sai alhamdu din ta yi mai tawa a cikin alqur'ani, aka buɗe surori da ita kuma aka rufe wasu surori da ita, sai ya kasance lahu alhamdu fil ula wal akhirah, shine abin cancanta ko kuma yadda ya cancanta a yaba masa a farko, sai ya cancanta kuma a yaba masa a ƙarshe. Ya buɗe alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, alhamdulillahi fatir as-samawati wal ardi ja'il al-mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Sannan kuma ya ce wa qila alhamdulillahi rabbil alamin, ƙarshen suratul zumar. Kaga an buɗe da shi kuma an rufe da shi. Shi yasa sai dunkule ce wa lahu alhamdu fil ula wal akhirah wa lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. Alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah madaukakin sarki, rabbil alamin, ubangijin halittu. Lafazin rabbu yana nuna al'amura guda uku: al-khalqu wal mulku wat tadbir. Wato shine mahalicci, kuma shine mai mulki, kuma shi ke gudanar da al'amuran bayan sa din ba tare da taimakon wani ba. Da haka sai ya zama rabbul alamin, ubangijin halittu gaba ɗaya. Ba wanda ya tarayya da Allah wajen halittar bayansa, shi kaɗai ya halicce su. Sannan Allah ne mamallakin bayi din, ba mai mallakar wani abu cikin sama ko ƙasa sai Allah madaukakin sarki. Qul ud'u allazina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard وما لهم فيهما من شرك وما لهم منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. Sannan kuma shine wanda yake yudabbir al'amra, ya kawo dare, ya kawo rana, ya kawo sanyi, ya kawo zafi, ya canja yanayi, duk wannan tadbir ke da shi kadai ke. Da haka sai zanto rabbul alamin. Banda Allah ba wanda yake wa duniya wannan gata din, halittarta, mallakarta da kuma gudanar da al'amuranta bisa ga tsari ba tare da an samu cikas tsakanin abin da yake faruwa da sama ko abin da yake faruwa a ƙasa ba, ko abin da yake faruwa cikin dare ko abin da yake faruwa cikin rana ba, wanda ke nuna girman ikon Allah. Ar-Rahman Ar-Rahim ma'anarsa ta riga ta gabata cikin basmala. Maliki yawmiddin, ko ka ce maliki ko ka ce maliki, dukkan su kira'a guda biyu ta tabbata, ko ce kira'a ce mutawatira. Imam Shatibi ya ce wa maliki yawmiddin rawihi nasib, wato da Imam al-Kisa'i da Imam Asim ibn Abu Nujud al-Kufi su ne suka karanta maliki yawmiddin bi isbat al-alif. Baqiyatul qurra suka ce maliki yawmiddin bi hazf al-alif, wato mamallakin ranar sakamako, domin addin ana nufin aljaza, sakamako, kamar da Imam al-Bukhari ya ruwaito asar daga Ma'mar, wato addini nufin aljaza, har ya ƙara cewa kama tadinu tudanu, wato irin yadda kai haka za a yi maka sakamako. In kai kyakkyawan aiki a maka kyakkyawan sakamako, in kai mummunan aiki a maka mummunan sakamako. Allah ya tsare. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka kadai muke bauta ya Allah, gare ka kadai muke neman taimako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wato an gabatar da mafu'ulan bihi mansub shine iyyaka akan fi'ili din wanda shine na'budu. Wato abin da wannan ke nunawa bauta haƙƙin Allah ne shi kadai, wani baya tarayya da Allah cikin sa. Kamar yadda neman taimako cikin abin da ba mai iya yin sa sai Allah haƙƙin Allah ne shi kadai, wani baya tarayya da Allah cikin wannan. Shi yasa aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, ka shiryar da mu as-siratal mustaqim, tafarki wanda yake madaidaici. Siratal ladzina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai fushi a gare su ba, wala dallin, ba kuma tafarkin batattu ba. Ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal cewa al-maghdubi alaihim su ne yahudu, ad-dallin kuma su ne nasara. Wato muna neman tafarki na waɗanda kai wa ni'ima, ba tafarkin waɗanda kai fushi da su ba, ba tafarkin waɗanda suke batattu ba. Batattu Kirista, a waɗanda aka yi fushi a gare su kuma Yahudu. To dan me suka sami siffa ta an yi fushi da su? Su kuma waɗancan dan me suka samu siffa ta cewa su batattu ne? Su Yahudu abin da sa Ubangiji ta Allah ya fushi da su, wato suna da sani amma ba sa aiki da sanin su. Sun san gaskiya amma ba sa aiki da ita.
Domin manzon Allah da ya zo kafin ya zo sun fi kowa sanin sa. Allazina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Wato sun fi kowa sanin sifofin manzon Allah a rubuce cikin at-Taura da Injila a wurin su. Yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Da haka kaga shi sun san gaskiya suka bijire mata, sai ya kasance Allah ya yi fushi da su. Su kuma Kirista ko Nasara, su kuma batan su ya zo ne ta hanyar yin aiki da jahilci. Su ba sa aiki da ilimi, dan jahilci ne, dan da ganin yadda aqidar take, a ce maka ga abu ɗaya ne kuma uku ne lokaci guda, in ban da jahilci ya za ka yadda da wannan? Kai ka san cewa babu yanda za a yi ko wajen rubutawa figa ɗin ɗaya ba ta ɗaya da ta uku. To kuma haka wajen lissafi ɗaya, biyu, uku, wannan kuma ɗaya kaɗai, amma kuma duk dai abu ɗaya ne. Ya sa a wata ƙwaƙwalwa ce za ta karɓi bakuncin wannan aƙidar? To saboda haka jahilcin da ke cikin aƙidar nasaranci shi sa aka samu suna ɓatattu. A rashin aiki da ilimi da ke cikin aƙidar yahudanci shi sa aka yi fushi da su. To shi sa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa dukkan mutumin da yake da sani baya aiki da saninsa cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ya sani yana da wani kaso, yana da wani rabo na siffar yahudanci tattare da shi. Haka dukkan mutumin da yake aiki da jahilci a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sawa'un mace ne ko namiji, ya zaɓar wa kansa zama cikin jahilci, ba zai yi karatu ba, ba zai yi tambaya ba, ya ji yaya ake addini, yana addini da ka bai san yadda ake ba, to yana da wata sifa ko rabo na siffar Kirista, ko shakka ba. Gwargwadon faɗin jahilcinka, gwargwadon yadda kake ƙara kusanci da Kiristanci, gwargwadon ilimi da kuma baka aiki da shi, gwargwadon yadda kake kusanci da Yahudanci. To kuma manzon Allah ya faɗakar da mu ya ce lalle ku kiyaye tafarkin waɗannan guda biyu. Shi yasa kuma aka karantar da mu suratul Fatiha, kullum muke roƙon Allah dan kar mu faɗa cikin su. Anan ba wai ana maganar Bayhude ba ne a matsayin sa na Bayhude, saboda mummunan siffar sa ta ilimi baya aiki da shi. Ba wai ana magana ba ne Kirista a matsayin sa na Kirista, a'a, saboda mummunan siffar sa ta jahilci, aiki ba tare da ilimi ba. To dukkan wanda ya yarda ya zaɓar wa kansa ɗaya daga cikin wannan, to ya tabbatar cewa wato yana da wani rabo na wannan sifa. Allah ya tsare. Shi yasa sai muke roƙon Allah, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka tsare da mu tafarki madaidaici, siratal ladzina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai fushi a gare su ba, wala dallin, ba ko batattu ba. To kuma an fassara cewa waɗanda Allah ya musu ni'ima su ne wato waɗanda Allah ya zana cikin suratu An-Nisa da Allah ya ce wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wato wannan ayari na mutane guda huɗu, annabiyun, as-siddiqun, ash-shuhada, as-salihun, su ne waɗanda Allah ya wa ni'ima. To kullum kana roƙon Allah, kina roƙon Allah lokacin da kike karanta suratul Fatiha cewa Allah ka saka cikin wannan ayar. Kaga ai babu ayari mai albarka irin wannan. Annabiyun, as-siddiqun, ash-shuhada, as-salihun, shi yasa Allah ce wa hasuna ulaika rafiqa. Zalika al-fadlu min Allah. Wato kaga babu abota mafi kyawu saboda a ce ka abokanci waɗannan ayari guda huɗu da Allah ya bayyana su. Wannan a taƙaice shine bayanin suratul Fatiha ta fuskar kalmomin da ta kunsa. A nan gurin malai yake cewa an yi saɓani, marwaita sun yi saɓani fi kauni suratul Fatiha Makkiya, bi ma'ana annaha nazalat ba'da al-hijra aw hiya min as-suwar allati takarrara nuzuluha li asbab mukhtalifa. Shin suratul Fatiha Makkiya ce ko kuma a'a Makkiya ce madaniya ce nan take? Malamai sun yi saɓani. Waɗanda suke ganin Makkiya ce suka ce saboda dalilai da yawa, kaɗan daga cikinsu ga guda biyu. Dalili na farko, an shar'anta sallah a daren Isra'i. Manzon Allah kuma ya ce la salata da ba Fatiha, ina batun cewa babu sallah sai da Fatiha. Ɗaya kenan. Dalili na biyu suka ce Allah ya goranta wa manzansa dan tunatar da shi ni'imarsa cewa walaqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Hakika mun baka guda bakwai da ake yawan maimaita karatun su, ake yawan maimaita karatun su, sura ɗaya mai aya bakwai, wal qur'an al-azim, mun baka qur'ani mai girma. Wannan sab'ul masani, suratul Fatiha ita ce sab'ul masani. To kuma wannan ayar da take cewa an baka suratul Fatiha, Aya ta cikin ayoyin suratul nuna an saukar da Fatiha har kafin a zo a ce da shi wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al da waɗansu da dalilai masu yawa, amma na tabbatar wannan sun fito fili. Amma waɗanda suke cewa a'a, suratul Fatiha tana daga cikin surorin Madina, hadisi suka dogara da shi da Abdullahi dan Abbas ya rawaito daga manzon Allah, yana cikin Sahih Muslim. Manzon Allah na zaune wata rana a cikin Madina, sai aka ji wani irin ƙara kamar an buɗe ƙofa. Sai manzon Allah ya ce da sahabbai, yau wata ƙofa aka buɗe cikin kofofin sama, kafin yau ba ta buɗe ta ba. Ga wani mala'ika nan ya sauka, kafin yau bai taɓa sauka sararin duniya. Aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ana maka bishara da haske guda biyu, an baka haske guda biyu, lam yu'tahuma nabiyyun qablak, kafin ka babu wani annabi da aka bayo shi. Menene hasken guda biyu? Sune suratul Fatiha wa khawatim suratul Baqara, wato suratul Fatiha da kuma ƙarshen suratul Baqara, shine amana rasulu zuwa fansurna ala qawmil kafirin. Sune haske guda biyu da aka bashi. Bayan da za a yi ka maimaita wannan kalmar ka roki Allah wata buƙata face sai Allah ce an baka. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, Allah ce kad fa'al. Wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, qad fa'al. Wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, qad fa'altu. Wa kaza wa kaza, qad fa'altu. Har zuwa ƙarshe. Fa suna ala qawmil kafirin, Allah zai ce qad fa'altu. To kaga wannan na nuna an saukar da Fatiha a ina? A Madina ke. To amma babu matsala a nan gurin, wannan bai karo da wancan, domin akwai cikin surori waɗanda aka maimaita saukar da su, an saukar da su a abin nan a Makka, sannan kuma aka sake saukar da su a Madina. Sai dai ba ma iya tabbatar da hakan sai in muna da dalili tabbatacce, ba wai kawai shafi fata za mu yi ba. Ba wai zan yi in zauna in yi shiru in yi tunani in ce sura kaza so biyu ta sauka, ta sauka a Makka, ta sauka a Madina. A dole sai ina da nasi. Kaga nan gurin mun tabbatar ta hanyar nasi suratul Fatiha yar Makka ce, sannan mun tabbatar ta wannan hanyar wannan hadisi riwayar Muslim daga Abdullah da Abbas cewa kuma suratul Fatiha yar Madina ce. Sai wannan yana an saukar da ita sau nawa? Sau biyu. An saukar da ita a Makka, an sake saukar da ita kuma a Madina. Wa hiya sabu ayatin bil ijma, tana kunsar ayoyi guda bakwai. Lakin man lam ya'ud al basmala aya, sirata ila alaihim aya, wa ghayr al maghdubi ila ad-dallin ayatun ukhra. Wato duk malamai sun yi da ayoyin ta guda bakwai. To amma kamar yadda na faɗa ɗazu, waɗansu malamai suna ƙirga basmala cewa aya ce cikin ayoyin suratul Fatiha. Sun dogara ga hadisin wato Ummu Salama, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ta zo za ta yi karatu ta ce ga yadda manzo Allah ke yin karatu, ta karanta bismillahir rahmanir rahim, ta kuma karanta alhamdulillahi rabbil alamin. Wato sai wanda ya nuna a lissafin ta basmala aya ta farko kenan, alhamdulillahi rabbil alamin aya ta biyu, har ta ci gaba zuwa ƙarshe. Tace kuma wannan shine karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma su waɗanda suke ganin basmala ba aya ta cikin ayoyin suratul Fatiha ba, wato wata aya ce ko jumla ce mai zaman kanta da ake buɗe sura da ita, suka ce ai muna da hadisin Muslim wanda ya tabbata cikin sahihin Muslim, hadisin Abu Hurairah, wanda hadisi ne kudusi, Allah madaukakin sarki ke cewa na raba sallah tsakanina da bawa na gida biyu. Abin da yake nufi da sallah a nan ana nufin suratul Fatiha. Yace idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah ta'ala hamadani abdi, wa idza qala ar-rahman ar-rahim, qala asna alayya abdi, wa idza qala malik yawmiddin, qala majjadani abdi, idza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qala hadha bayni wa bayna abdi, wa idza qala ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina ila akhirih, yaqulu hadha ha'ula'i li abdi wa li abdi ma sa'ala. Mahallu shahid cikin hadisin da ya ce na raba Fatiha ko sallah, wanda ana nufin Fatiha din, gida biyu tsakanina da bawa, sai ya fara daga ina? Alhamdu. Yace idan bawa ya ce alhamdulillah, bi sirri idza qala al-abdu bismillah, kaga kenan ba ta ci da tana ciki da Allah ya lissafa. An fahimta ku? Mas'ala ce ta saɓani tsakanin wannan ɓangaren da wannan ɓangaren. To amma kira'o'i da ake da su guda bakwai, akwai qurra'o'in da suke ƙirga basmala aya ta cikin ayoyin Alqur'ani, akwai wanda ba sa ƙirga ta. Wato kamar wato kuma idan an samu kira'a guda biyu, suka ce alqira'atani kar riwayatayn. In ka samu kira'a, wata kira'a an karanta Qur'ani da kaza, wata kira'a an ce kaza, yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum, wasu suka ce wa ma yakhda'una illa anfusahum. Baka karanta wannan, baka karanta wannan, kowace gaskiya ce, kullu min indillah. Illa iyaka alqira'atani kar riwayatayn, yadda hadisi in riwaya ta zo guda biyu kowace zaka aiki da ita, to haka in qira'a ta zo guda biyu kowace zaka aiki da ita fuskar ma'ana. An fahimta ko? To saboda haka wannan abin da ya shafi wannan kenan.
Malai ce man addaha aya fa kulluhu indahu ayatun wahida. Wato wanda suka ƙirga basmala aya ce kamar yadda muka faɗa da su tun daga siratal ladzina har zuwa ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya ɗaya ce. Wanda ku suka ce basmala ba ta cikin suratul Fatiha, kaga kenan siratal ladzina an'amta alaihim aya ta shida kenan, ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya ta bakwai. Walaha asma'un kathira, tana da sunaye da yawa. Da farko al-Fatiha liftitahil kitabi biha, da an buɗe littafi da ita. Na biyu wa Ummul Qur'an, ana kiranta Ummul Qur'an li shumuliha ala jami'i ma'anil Qur'ani wa ulumihi, dan ta ƙunshi dukkan ma'anonin Alqur'ani. Na uku suratul Hamdi, ana kiranta suratul Hamdi. Na huɗu suratul Salati. Na biyar ana kiranta as-sab'ul masani. Na bakwai ana kiranta ar-ruqya. Na takwas ana kiranta an-nur. Na bakwai kenan. Na bakwai ana kiranta an-nur. Na takwas addu'a. Na tara al-munaja lima fi zalika min al-munasabat. Dukan waɗannan sunaye da malam ya ambata guda takwas ko tara, wato saboda malamai suna lura da dangantaka ne wajen sanya mata wannan suna. Menene akwai sababba, akwai dalilai da suke kula da su wajen sanya wannan suna. Imam Suyuti cikin littafin Al-Itqan fi Ulumul Qur'an ya kawo sunaye na suratul Fatiha sama da suna 20 daban-daban. Amma al-Imam Ibn Ashur a cikin littafin At-Tahrir wa Tanwir na tafsiri ya ce gaba ɗaya abin da su ya kawo guda uku da suke da hujja karara daga cikin nassin hadisi, sauran sai dai a istinbati. Wannan mun yadda suna ne, Ummul Qur'an suna ne, saboda hadisin Ubada ibn Samit, la salata liman lam yaqra fiha bi Ummul Qur'an. Ha kuma hadisin Abu Hurairah ke cikin Muslim, wancan na Ubada ibn Samit na cikin Bukhari da Muslim, wancan na cikin Muslim kada. Ha kuma Fatihatul Kitab shi ma ya tabbata cikin hadisin Abu Hurairah. An fahimta ko? As-sab'ul masani ya tabbata cikin hadisin Abu Sa'id ibn al-Mu'alla cewa yana daga cikin sunayenta as-sab'ul masani, wannan shi ma na cikin Sahih Bukhari. An fahimta ko? Ko ka ce mata Ummul Qur'an dan ya tabbata cikin hadisi, ko ka ce mata Ummul Kitab dan ya tabbata cikin hadisi, ko ka ce mata sab'ul masani dan ya tabbata cikin hadisi, ha kuma Fatihatul Kitab ba ya tabbata cikin hadisi. Yace guda hudun nan su suka tabbata cikin hadisi. An fahimta ko? Illa iyaka ya ce musu uku, ya ce domin Ummul Kitab da Ummul Qur'an duk abu ɗaya ne, domin Alqur'an huwa alkitab, alkitab huwa alqur'an. Ko ba haka ba? In mun bi kalmomin gwari gwari guda huɗu kenan, in kuma mun dunkule waɗancan guda biyu ya zama guda nawa kenan? Ya zama guda uku. Yace su kaɗai suka tabbata cikin nassin hadisi. Amma arruqya, dan me za a sa mata suna arruqya? Wanda suka sa mata suna arruqya wato suka ce saboda ya tabbata shi ma cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, mutanen nan da suka je cikin sabon manzo Allah suka sauka a wani gari ba a ba su masauki ba, shugaban garin maciji ko kunama ta harbe shi, aka zo aka nemi magani wajen su, sai ɗaya daga cikin su je karanta masa suratul Fatiha, da ya karanta masa kuma ya samu sauƙi. Da ƙarshe aka ba su wani adadi na tumaki suka tafi da su suka tambayi manzon Allah kafin su ci. Manzon Allah ce wa ma yudrihi annaha ruqya. Kaga annaha ad-damir yaudu ila suratul Fatiha, ruqya suka ce daga nan muka ɗauko. Wa ma yudrihi annaha ruqya. To idan muka ce mata suratul salati, Allah ya ce qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, wanda as-salatu yana nufin suratul Fatiha. Idan muka ce mata almunajati saboda mutum yana yin sallah da ita, manzo Allah kuma ya ce almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana munajati ne da ubangijinsa. Ba fa lauya na zama da malam ba, a'a kawai abin da ya bayyana ne gare ni ke abin nan. Ma'ana dai akwai suna akwai sufa. Idan muka ce suna ne karara, Ummul Kitab, Ummul Qur'an, Fatihatul Kitab, as-sab'ul masani suna kenan. Amma ar-ruqya, suratul Hamdi, suratul Salah, suratul Munajat da duk abin da Imam Suyuti ya faɗa, to wannan sifa ce ba suna ba. Suna ya tabbata a nasi karara, sifa kuma istinbadin ta ake yi ƙarƙashin nasi, in nasi ya tabbata. Ina fatan kun fahimta. To wannan a taƙaice shine abin da ya shafi suratul Fatiha. Kamar yadda aka faɗa, kamar yadda malam ya faɗa, ya ce makasudin Qur'ani gaba ɗaya ta tattara cikin suratul Fatiha. Haka ma wani malami ya faɗa, ya ce kuma gaba ɗaya makasudin suratul Fatiha ya tabbata ne cikin al'amura guda biyu, iyyaka na'budu wa iyyaka, a cikin nan gurin gaba ɗaya don manufar halittar bawa ɗin kenan. To saukar da littafi ko gaba ɗaya da turo da manzanni, ai dan bawa ɗin ya san yadda zai bauta ne. Gaba ɗaya littattafan duniya da aka saukar makasudin su Qur'ani ya kunsa, dan Allah ce wa muhaiminan alayhi, musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi.
Shi kuma Qur'ani gaba ɗaya abin da ya kusa suratul Fatiha ta kusa sirrin sa, sirrin suratul Fatiha kuma yana cikin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai ka daga nan gurin ka karya kashin bayan masu lakani, dan masu lakani da an ce sirrin kaza sirrin kaza, to abin da zaka yi ka samu kuɗi kenan, ko abin da zaka yi ka ci zaɓe na kansila ko chairman na local government. A'a, shi kuma wannan sirrin kaza abin da zaka yi ka tsira gobe kiyama, iyyaka na'budu, abin da zaka yi ka fita salin alin gaban Allah ranar tashin kiyama, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kuma ce ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduna ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Kai tsaye sai mu shiga cikin suratul Baqara. Shin ya halatta a ce mata suratul Baqara ko ya halatta a ce mata al-Baqara kadai, ka ce qira'atul Baqara, qira'atu suratul Baqara, ya halatta ko bai halatta ba? Imam Bukhari ya yi babi akai, babin da ke nuna cewa shin a iya cewa suratul Baqara, suratu Ali Imran, suratul Nisa ila akhirih ko ba za a ce ba? Sai ya shiru da alamar tambaya, dan hadisan da zai kawo in ka karanta kai kuma kai istinbati da kanka. Dan waɗansu malamai suna ganin ba za ka ce suratul Baqara ba, waɗansu kuma suna ganin a za ka ce suratul Baqara amma ka ce al-Baqara ne kaɗai ba za ka ce ba, ba za ka ce ba qira'atul Baqara, qira'atu Ali Imran, qira'atu kaza wa kaza, dole sai ka ce qira'atu suratul Baqara, qira'atu suratu Ali Imran, qira'atu suratu Maryam, amma ka ce qira'atu Maryam, qira'atu. To amma yadda nassi na hadisi ya nuna duka ya halatta guda biyu, qira'atu suratul Baqara, qira'atul Baqara, qira'atu suratu Ali Imran, qira'atu Ali Imran, duk abin da ka faɗa ya cikin biyu, dan kowanne nassi ya tabbata. An fahimta ko? Domin ya tabbata cikin hadisin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku rinka karanta wani abu na Alqur'ani a cikin ɗakunan ku, kar ku mayar da su kamar kaburbura. Inna shaytana yanfiru min albayt alladhi yuqra'u fihi suratul Baqara. Sai manzo Allah yake suratul Baqara, kaga sai ce mata sura. Kuma ya tabbata cikin wani hadisin daban ya ce ta'allamul Baqara, ku koyi al-Baqara, bai ce ba sura din. Fa inna akhdaha baraka wa tarkaha hasra wa la tastati'uha al-batala. Yace ku koyi suratul Baqara, ku koyi al-Baqara, ya ce domin koyanta da iyaka albarka ne, barinta ba tare da an koyi ta ba hasara ne. Yace ɗan zaman kashe wando ba za su iya haddace suratul Baqara ba. Batala ke. Kaga manzo Allah sai ya sa mata al-Baqara, bai ce suratul Baqara ba. Da haka da suratul Baqara sura ce mai matuƙar falala, tana cikin surorin da ake kira at-tiwal. Dama malamai sun kasa surorin Alqur'ani zuwa gida huɗu. Kashi na farko as-sab'u tiwal, kashi na biyu al-mi'un, kashi na uku al-masani, kashi na huɗu al-mufassal. Abinda ake kira at-tiwal surorin da suka tsara ko waɗanne tsawo: suratul Baqara, suratul Ali Imran, suratul Nisa, suratul Ma'ida, suratul An'am, suratul A'raf, guda shida kenan. Cikon da bakwai sai aka yi saɓani. Waɗansu malamai suka ce da al-Anfal da Tauba bi musabati sura wahida li'adam wujud al-basmalati bainahuma, saboda ba basmala tsakanin su kamar sura ɗaya. Waɗansu malamai suka tsallake su suka ɗauko suratul Yunus ita ce cikon ta bakwai. Wannan zancen shi yafi inganci cewa suratul Yunus ita ce ta bakwai ɗin. Waɗannan ana kiransu as-sab'u tiwal. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, dukkan wanda ya haddace surorin nan guda bakwai ya san ma'anarsa ya zama malami. Man akhadha sab'a tiwal fa huwa habrun, ko kace habrun ko kace hibrun, duk ma'anarsu ɗaya, ana nufin malami masani. Ma'ana mutumin da duk ya iya karanta su daidai kuma ya ƙoƙarin fahimtar ma'anarsa yana aiki da shi, to ya zama malami. Haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisi. Kashi na biyu shine al-mi'un. Al-mi'un dukkan ayar da dukkan surar da adadin ayoyinta ya ɗara 100, amma kuma ya wuce 100 amma bai kai tsawon waɗannan guda bakwai ɗin ba, sai ake kira su al-mi'un. Daga nan sai al-masani, waɗanda suke dab da 100, 80 da wani abu, 90 da wani abu, amma ba su kai 100 ba, ana kiran su masani saboda yawan maimaita karatun su. Daga nan sai al-mufassal. Al-mufassal shine tun daga suratul Hujurat zuwa min al-jinnati wan nas. To su ma malamai sun kasa su gida uku: akwai tiwal mufassal, akwai awsat mufassal, akwai qisar mufassal. To ko waɗanne suna da wata miza a cikin ulumul Qur'an, domin farkon abin da ya fara sauka cikin Qur'ani kamar yadda hadisin Ummu na Aisha ya nuna su ne wato ainihin al-mufassal. Farkon abin da Allah ya fara saukarwa cikin Al-Qur'ani al-mufassal. Iqra tana cikin mufassal, ya ayyuhal mudaththir, ya ayyuhal muzammil, duk suna cikin me? Al-mufassal. Yace kuma tace a cikin su ba a ce ku yi sallah ba, ba a ce ku yi azumi ba, ba a ce ku bar kaza ku bar kaza ba, kawai abin da ake ambato wuta aljanna, wuta aljanna, dan tsoratarwa.
Dan a tattali zukatan ku din idan sun firgita sai a ce to ku daina shan giya, ku daina zina, ku daina kaza, sannan kuma ku yi sallah, ku yi zakka, ku yi azumi. Inda da farko kawai aka zo aka ce ku daina shan giya, ku yi sallah, ku daina sata, ku yi zakka, da mutane za su ce ba za mu daina ba. Amma sai aka yi ta kawo labarin wuta, labarin aljanna a cikin mufassal daga suratul hujurat zuwa ƙarshe za ka yi ta ganin wannan labarin. Cikin suratul Rahman abin da za ka gani kenan, cikin idza waqa'atul waqi'a abin da za ka gani kenan, al-haqqatu mal haqqa abin da za ka gani kenan, idza sama'u shaqqat abin da za ka gani kenan, idza sama'u fatarat, idza shamsu kuwirat, za ka yi ta ganin labarin. Fa amma man utiya kitabahu bi yamini wa amma man utiya kitabahu bi shimali fa sawfa yuhasabu wa can guda can duk maganar wuta, maganar aljanna. Har sai mutane sun razana, sun kuɗaitu da aljanna, sun tsoraci wuta, kamar sun yi tambaya ya za mu gujewa wutar nan? Ta ce ku daina sata, ku daina zina, ku daina shan giya, ku daina kowan naye, ku daina damfara, ku daina ƙarya, ku daina nan kubarci da munafunci da hasara da kaza. Ya za mu shiga aljanna? Ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, ku yi aikin haji, ku yi ihsani, ku yi da'a ga mahaifa, ku kyautata makwabta, ku yi tausayin na ƙasa, ku girmama na sama, ku yi kaza, ku yi kaza. Za ku sai a shiga aljanna. To abin da can wuni kenan. Da haka suratul baqara tana cikin as-sab'u tiwa, kuma shaytan yana gudu ya bar gidan da ake karanta suratul baqara. In kaga an karanta suratul baqara a gida, shaytanu ba su gudu ba, to bai karatun ne bai iya ba. Ko ya iya karatu ga murya ma babu ikhlasi a cikin zuciyarsa. An fahimta ko? Da haka akwai tasirin karatun, akwai tasirin mai karatu din. Ko ya iya karatu ga sauti mai kyau ga ikhlasi, amma akwai waɗansu mawa, akwai ababen da ke gayyato aljanu a gida. Eh, akwai manya-manyan hotuna, an zana hoton ka kasu an ajiye, ka zazzare ido, kaga ka kira aljanu a gida. Ka kira aljanu a gida. Duk ba suratul baqara ba, suke qur'anin gaba ɗaya sai shaytan ya kama ta a gida. Dan kun gaito ko ana barin gida da kazanta, kazanta ma wurin matattara aljanu ne. Aljanu suna buƙatar inda kazanta take datti. Su kaga nan gurin ma ai zaka na mutum ya kira aljanu ke. Ko kuma ga ƙasar ƙasar na bulofin da rashin kunya da rashin mutunci da tsaya ta kudu a ciki, kaga da aljanu za su zo gida. Ko kuma kullum abin da mutum zai buɗe satellite ya kalli wannan tasha ya ga fasikanci, ya kalli wannan tasha ya ga shekenci, ya kalli wannan tasha ya ga wasanni, ya kalli wannan ya ga kaza, abin da zai gani kenan, aljanu za su zo gida ko ka karanta suratul baqara. Amma ka dan rage wannan, in ka kasa, in ba za ka iya dina gaba ɗaya, ki dan rage in ba za ki iya gaba ɗaya. Ka dan rage ya kasance wato zikiri da hailala da istighfari sun ɗauki kashi 80 zuwa 85 zuwa 90 cikin 100. To a hankali a hankali sai ga cewa al'amura sun yi. Amma duk yadda mutum ya iya karatu, duk yadda ya karanta, in dai akwai abin da ke jawo aljanu na gidan, to kuma ba abin da zai hana su. An fahimta ko? To Allah shi ke. Sai Allah ce mu karanta ko da ayoyi kaɗan ne mu buɗe ta.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Bayan bismillah alif lam mim, Ubangiji ta'ala ce alif lam mim. Malamai suna da matsayi guda biyu dangane da ire-iren waɗannan kalmomi. Matsaya ta farko, malaman da suke in sun karanta sun ce Allahu a'lam bi muradihi, ba sa fassara su wuce a haka. Kashi na biyu cikin malamai waɗanda suke ƙoƙarin fassara su ta hanyar ma'anoni daban-daban. To dukkan ma'anar da za a bashi, ma'ana mafi dacewa wanda Imam Ibn Kasir ya rinjayar da ita da kuma waɗansu daga cikin manyan malaman tafsiri, cewa dai abin da wannan ke nunawa alif lam mim, ya ku larabawa da aka kalubalanci ku kawo wannan alqur'ani ko kasa kawowa, ku sani fa an gina kalmomin alqur'ani ne daga alifun da lamun da mimun, waɗanda haruffa ne sanannu a cikin yaran. Idan kun isa kuma ku je ku ɗauki alif, ku ɗauki lam, ku ɗauki mim, ku ɗauki kaf, ku ɗauki ba, ta da sauransu, ku Gina wani zance wanda cikin hikima zai kai kamar alqur'ani, cikin bayanin hukunce hukunce kamar alqur'ani, cikin azancin magana ya kai kamar alqur'ani, ba za ku iya. Da haka dai ce alif lam mim, sai ce zalikal kitabu la raiba fi. Zalika suna ne na isara, ana amfani da shi don nuna abin da yake nesa a ce zalika, abin da yake kusa sai a ce haza, amma da nesa sai a ce zalika. Waɗansu daga cikin salaf suka ce zalika daidai yake da haza, ai ana nufin hazal kitab, wannan littafi la raiba fihi, babu kokonto a cikin sa cewa daga wajen Allah ne, hudan lil muttaqin, kuma shiriya ne shi ga waɗanda suke masu takawa. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, zalika yana nan a matsayinsa, zalikal kitabu, wancan littafi da kuke ji da gani, amma an ce masa wancan saboda yana sama, yana kololuwa wajen abin da ya kunsa na ma'anoni da fasaha da balaga da daddaɗan bayani, ya kera kowane littafi, yana saman kowane littafi. Da haka ba za ka ce haza ba, ka mayar da shi kusa, sai dai ka ce zalika, ga shi can kololuwa. Zalikal kitab, littafin can da kuke hangowa daga nasar alqur'ani, la raiba fi, ko shakka babu cewa littafi ne daga wajen Ubangiji. Hudan lil muttaqin, shiriya ne shi ga masu takawa, shiriya ne shi alqur'ani ga masu takawa. Lafazin shiriya yana ɗaukar ma'ana guda biyu. Shiriya tana zuwa da ma'anar bayani, bayyana wa mutum abu, ko ya ɗauka ko ya ki ɗauka. Ma'ana ta biyu, shiriya tana zuwa da ma'anar datarwa. Allah ya datar da kai, ya maka gamdakatar, ya maka tawfiqi, a faɗa ma gaskiya ka karɓa, ba tare da duba da waye ya faɗi gaskiyar ba, dan adawa ne ko ba dan adawa ba ne, dan garin ku ne ko ba dan garin ku ba ne, dan unguwar ku ne ko ba dan unguwar ku ba ne, a faɗa ma gaskiya a jika ɗauka. To wannan shine gamdakatar. Wannan shiriya tana zuwa da wannan ma'anar. Bayani kadai baya zama shiriya sai in mutum ya samu tawfiki na Ubangiji. Da haka Allah ce wa amma samudu fahadainahum amma fastahabbu al'ama ala al-huda fa akhadhatuhum sa'iqatu al'azab al-hun bima kanu yaksubun. Saboda haka kaga a nan gurin hadainahum, mun shiryar da su, ma'ana mun yi musu bayani na hanya dalla dalla, daki daki. Ne mai girma shiriya ne shi ta fuskar bayani. Wa nazzalna alayka kitaba tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Sannan alqur'ani kuma shiriya ne shi ta tawfiqi lil muttaqina, ga mu'minai, ga waɗanda suke masu takawa. An fahimta ko? Da haka Allah ya kul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifa. Shi alqur'ani game da waɗanda suka yi imani shiriya ne kuma shifa ne, wato waraka ne. Su wane ne almuttaqin? Allazina yu'minuna bil ghaib, su ne waɗanda suka yi imani da ghaib. Lafazin al-ghaib shine abin da duk ba a iya riskarsa ta ɗaya daga cikin kafofi guda biyar. Ba ka ganin sa da ido, ba ka jin sautin shi da kunne, ba ka ɗanɗanarsa ta hanyar harshe, ba ka shaƙarsa ta hanyar hancinka, sannan kuma ba ka iya taɓa shi da hannunka ji motsinsa. Ya zama gaibu ke. Duk abin da yake wannan ya zama gaibu. Da ido ba ka ganin sa, ballantana ka yi bayanin launin sa, fari ne ko baki ne ko ja ne ko wankan tarwaɗa ne. Ba ka jin sautin sa, ba ka jin ƙanshin sa ko warin sa, ba ka ɗanɗanar sa da harshe ka ji ɗaci ne ko zaki ne, ba ka iya lalubawa da hannu ka taɓa shi. To ya zama mai gaibu. To mummune sun yi imani da gaibu. Lafazin al-ghaib suka ce asalin sa al-ghaib ne, daga gaba ya ghaibu ghaiban, al-ghaib ne. Wato akan kawo al-ghaib ana nufin ghaib, wato a madadin ismul fa'il sai a kawo masdar dan ayi tawkidin ma'ana. Yu'minuna bil ghaib, kamar yadda az-zawr ana nufin za'ir, wa inna li zawrika alayka haqqan, kamar yadda manzo Allah faɗa cikin hadisin Bukhari. Az-za'ir kenan masdar. Allazina yu'minuna bil ghaib. To ana abin da ake nufi da al-ghaib, Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Mummune sun yi imani da shi ba tare da sun gaisa. Haka wuta, haka aljanna, haka mala'iku, haka sauran al'amuran da suke ba ma iya riskar su ta ɗaya daga cikin waɗannan kafofi da na bayani, sun zama mana gaibu. Amma da Allah ya ba mu labarin samuwar su, ko manzon Allah ya ba mu labarin samuwar su, sai muka yadda akwai su. To shine allazina hum bil ghaibi wa yuqimuna salata, kuma suke tsayar da sallah. To a nan gurin shine waɗansu malamai suke cewa cikin duk alqur'ani ba inda Allah yake cewa mutane suna sallah, sai dai ke suna tsayar da sallah. Ba kuma inda ya ce yi sallah, sai dai ce tsayar da sallah. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa aqimis salata tarafay an-nahar wa zulfan min al-layl wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in alladhina min al-ghaibi yuqimuna salata wal muqimina salata wal mutuna zakata wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir. Dukkan sai magana iqamatu salat.
Domin yin sallah kadai ba shi ake buƙata ba, a tsayar da sallah ake buƙata. Tsayar da sallah ko ka san rukunanta, ka san sharuɗanta, ka san abin da sallah ke cika da shi, abin da sallah ba ta cika in an rasa shi, abin da take gyaruwa da shi, abin da take ɓaci da shi, duk ka san wannan shine iqamatu salah. Ka yi ta a lokacin da ka yi daidai. Yace in ka ga an ce al-musallina, ya ce to ba a maganar mummune kenan. Fa wailul lil musallina alladhina hum an salatihim sahuna kenan. Amma mummune sai da ce yuqimuna salata ko aqamu salata ko kaza ko kaza ko kaza, dole sai lafazin iqama din. Alladhina min al-ghaibi yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da muka arzuta su da shi. Wasu irin ciyarwa? Waɗansu malamai suka ce ciyarwa ta wajibi, waɗansu suka ce a ciyarwa ta nafila, waɗansu suka ce lafazin ya ƙunshi ciyarwa ta wajibi, ya ƙunshi ta nafila. Zakka da nafila da sadaka ta nafila duk ta shiga. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayk, kuma su ne waɗanda suke yin imani da abin da aka saukar gare ka, wa ma unzila min qablika, kuma suke imani da abin da aka saukar tun kafin ka, wa bil akhirati hum yuqinun, kuma dangane da lahira sun yi yaqini, suna da tabbacin cewa lahira za ta yi. Abin da aka saukar ga manzon Allah shine alqur'ani, abin da aka saukar kafin su sauran littattafai, at-taura, Linjila, zabura da sauransu. Wa bil akhirah, lafazin al akhirah bi ta'i ta'anis kamar mu'annas ne na al akhir, wanda shine zidd al awwal, abin da ba na farko ba sai a ce masa ne al akhir. To shine suka ce al akhirah a nan gurin na'at ne, al man'ut din an shafe shi, shine ad-darul akhirah. Dan Allah fi tilka ad-darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Da haka wallazina yu'minuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum, ay wa bid daril akhirati hum yuqinun. Amma sai aka shafe addar a nan dan ka je can ka aro ta cikin suratul Qasas, tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Kuma da Ibn Malik ya ce wa ma min al man'uti wan na'ati uqil yajuzu hasfuhu wa fi an-nasi yaqil. Jazakallahu khairan. Nasan ma haddathana al-jahil malami wa fi an-nasi yaqil wa ma min al-mal'ut wan na'ati uqil yajuzu hasfuhu wa fi an-nasi yaqil. Wato da na'ati da man'ut duk wanda aka hankalce shi, in dai mai hankali zai iya hararo shi, ba sai rubutu ya rubuta shi ba, sai a ƙyale shi. In ka zo da rabi sai ka kaddara shi. Wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim, irin waɗannan suke kan shirya daga wajen ubangijinsu. Wa ulaika humul muflihun, irin waɗannan su ne kuma waɗanda suke masu rabauta. Allah sa mu cikin su. Lafazin alfala, samun abin da kake so, gujewa abin da kake jin tsoro, shine alfala. Almuflihun, waɗanda za su dace da abin da suke so, su gujewa kuma abin da suke jin tsoron ya same su. Abin da duk mummune suke so ko shine aljanna, abin da suke jin tsoro kuma shine wuta. Ya Allah, ka shigar da mu aljannar ka, ka tsayar da mu daga wutar ka. Ina ganin ana ya kamata mu dakata tun da yau karan fari ne. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda.